Aiki ya haɗu. Za ka iya haɗa niyya biyu a jinsin aiki idan iri ɗaya ne. Wannan sauƙi ne shari'a ta ba mu. Shi yasa idan ka shigo masallaci za ka yi kabbara na haram, sannan kuma ka sake kabbara na ruku'u. To jinsin aiki sun haɗu iri ɗaya. Kabbaran da za ka yi wannan da kabbara wannan a wuri guda. Don haka idan ka yi ɗaya da niyyan biyun ya wadatar. Allahu akbar, sai ka tafi ruku'u ba tare da ka sake wata kabbaran ba. Wannan duka sauƙi ne a shari'a. Wanda kuka ga yayi haka ba a ɓata mai sallah, yana da dalili na dogaro. Ya fito fili malaminu? Masha Allah. Wa alaikum assalam.
Idan ayyukan duka guda biyun wajibai ne, ɗaya guda ɗaya zai ɗauki duka biyun.
Malam ya tambaya idan duka biyu wajibai ne, ɗaya zai ɗauki ɗaya? Tambaya muhimmiya. Ba mu misali guda ɗaya.
Misali kamar sallah azahar da la'asar, kabbarori guda biyu ne, kabbaran harama da kuma ta ruku'u.
Amma za a yi azahar da lasar sahar. Misali mutum bai samu sallah ba, sai yana so ya azahar da lasar, sai ya yi sallah ƙwara ɗaya da niyyar su biyu. Tambaya muhimmiya. Wani bawa Allah ya ce kai. Kaga wannan tambaya ce ta yi kyau domin ta fito da bayani fili dalla dalla a yadda rayuwa take. Kaga a irin wannan yanayi ba zai yi ba ai. Saboda wannan shi rukuni ne, shi akan kanshi rukuni ne na ka tsayar da shi a lokacin shi mabambanta. Wancan ma nashi daban ne, wancan ma nashi daban ne. Don haka kowace sallah sai an tsayar da ita da niyyanta, da niyyanta. Cewa wannan ita ga kaifiyar, domin an buƙace ka akan sharaɗi na musuluncinka sai da waɗannan salloli guda biyar. Kaga ba yadda za a yi su faɗi su. Mai yaƙi ma ba a ɗauke mai ba, mara lafiya ma kwanci a gadon mutuwa ba a ɗauke mai ba. Ba a ɗauke mu mutane sallah. Sallah dole ne matuƙan hankali na jikin mutum. Shi yasa na nemi misali don iya gane yadda bayanin yake. Ba zai ɗauke ba. Dole ne sai in ya zamo wato jinsi iri ɗaya. Wannan sun bambanta saboda wannan kaga rukuni ne na sharaɗin imanin musuluncinka. Wannan ma rukuni ne mai zaman kanshi. Dole ne kowanne sai an tsayar da shi. Amma da na ɗauka abin da za ka ba mu misali shine wanda ya zo yin wankan janaba misali, ya zo kuma yawa sai haɗa da wankan juma'a. Wankan juma'a ga kuma janaba tana jikin shi, sai ya zo yin wankan sai ya haɗa ya yi guda ɗaya. Duk da Nasiruddin Albani yana da bayani a kan cewa lallai fa abu in ya zamo sharaɗi dole sai mun zo da innamal a'malu bin niyyat. A nan wurin sai ka tabbatar da wanne ne za ka yi. To amma sauran fuqaha kamar bin Usaimin da sauran sun tafi akan cewa yana wadatarwa. Yana wadatarwa idan ka zo ka yi wannan. Duk da an kai komo kan matsayin na juma'a, shi bai kai na daraja ko matsayi na janaba ba. Domin shi wani hadisin ya rage mai ƙarfi, wancan kuwa a sake yake, dole ne a tsaya akan yin wankan janaba. Shi ko wannan akwai hadisin da ya rage mai ƙarfi, domin wasu yawmul juma'a wajibun ala kulli muhtalami, wajibi ne akan duk wanda ya balaga. To amma wani hadisi sai rage mai ƙarfi ya ce mene? Na? Ban ji ba. Ba ne jin bayanin ku.
Yin alwala tana wadatarwa.
Na'am, na gane bayanin. Kai mai kace kai? Fa biha fa ni'ma. Duka biyun nan yayi.
Wato madalla da ita, wannan kuma alwala tana wadatarwa. Idan yau Juma'a baka yi wanka ba, ka je kai alwala ka ci sallah, sallar Juma'an ka kai. Amma ga wanda ya wanka ya fi cika al'amura, ya fi cika sunna. Don haka shi ya babbanta kenan da na janaba. Na janaba kaifi ɗaya ne dole kai. In ba ka iyawa ne aka ɗage ma dama yi taimama kai sallah. Saboda jikinka bai iya ɗaukar sanyi, sai ke taimama kai sallah. Amma kana samun ikon yi, wannan dole ne ka yi. Dole ne ka yi shi, ana taɓin ka bashi har sai ka yi shi. Wancan kuma in ya wuce ya wuce. Don haka sai aka ga za su iya haɗuwa. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai haila ba malam da mai janaba, ga janaba ga haila.
Eh, ga janaba ga haila a jikin mace guda.
Za su faru.
Na sunan Albani cikin bayanin shi ya nuna ayyatu cikin ikhtiyarat da ake kawowa. Wasu ce mace mai haila idan hailanta ya yanke ba daman haɗuwa da mijinta na jima'i har sai bayan ta yi wanka tukuna. Sai ya nuna wannan hukuncin ba daidai ba ne. Zai yi ta kwanta da mijinta sannan daga baya ta yi wanka. Kaga a nan wanka biyu ya haɗu mata ke. Ga na janab, ga na hailan da ya fita kwana baya da ya wuce, sannan kuma lokaci guda ga na janaba yanzu da ta tara da mijinta. To kaga wannan irin jinsin aikin niyya, in aka zo aka yi niyyan wanka, janaban da hailan yana ɗauke su gaba ɗaya. Niyyar da za ka yi don jinsi ne iri ɗaya, in kai niyyar ɗauke su dukkaninsu hadasi ne manya wanda suke kanka. Niyya guda ɗaya in ta yi ta yi wannan wankan ya fitar da ita duka daga duka waɗannan guda biyu. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ƙarƙashin wannan zantukan na malamai malam.
Mutum.
Ya isa haka nan malam
Eh.
Afuwan malam, idan kan mutum yana karantar da mata malam, ko zai mai iyalin shi bayani misali malam.
Malam kai ne na ƙarshe, malam yana da uzuri.
In yana karantar da mata?
Eh, misali ko irin
Ci gaba mana.
na'am. Su wannan zai kawo musu duka ne ko kuma kawai zai rajjaha musu ɗaya ne ya bar su kawai, kuma zai kawo musu duka sauran?
Ani da ba na goyon bayan ka je ka zauna gaban su kana koya musu wannan. Sa su suna wurin su kana wurinka.
Yana shamaki akwai shamaki.
Sai ka yi jawabinka, ba sai suna kallon fuskanka ba. Kai ma ba sai kana kallon fuskansu ba. Wannan shine ya fi natsuwa ga zukata.
Na'am.
Malaman suna sun ba da wannan fatawoyi irin su bin Usaimin da su Nasiruddin Albani dukansu. Kan ba sa ba da goyon bayan namiji balagagge ya tara mata balagaggu fuska da fuska. Duk taka tsantsan ɗinka sai sun karya maka wannan taka tsantsan.
Ƙwarai malam.
Wannan babu shakku, abu ne da aka jarraba shi. Sai ga malami mai taka tsantsan ya cika waya da lambobin mata. Na haka gara ka bi shawarar malamai. Ko da al'adarmu ta saba, kai kai ƙoƙari. Kuma ana yi, yana yiwuwa ai. Yana yiwuwa. Ba sai an ganka ba ai, za a ji sako.
Za a sa niƙabi mana.
Eh, sannan ai ba da kan da su za su ci zafi.
Malam, mazan da ba sa matan da ba sa da kafa mazan kawai za su na suna kallon su.
A wannan ka ba su shawara da Allah su daina, su canza tsarin. Su bar mata a cikin ɗakin su, in nan makaranta ce. Malami sai ya a rufe nan wurin da wani abu yana zaune cikin nan ya samu su loudspeaker. Za su ji komai.
Za su ci.
Komai za su ji. Amma in dai har aka buɗe fuska da fuskan nan, akwai abubuwan da zai fi ƙarfin malami. Na sha gaya muku matsaloli da yawa da suke faruwa a irin wannan. Kuma mutum mai kishi ma ba zai bar matar shi ta je ba. Dan za ta je ta dawo ta ba shi labari. Lai ina son malamin nan. Kaga matsala ta zo kenan. Garar a samu cikin natsuwa suna isu isu kuma kuna malami na gefen shi.
Ƙasashen Larabawa su sun daɗe akan wannan tsarin, haka suke yi. Haka muka gani suna yi a ƙasashe daban-daban, haka na gani suna yi a Yaman, haka na wanda suka je Sudan suka ba mu labari su ma a Sudan haka ake yi, haka nan kuma a makarantun Saudiya inda malaman sunna suke koyarwa su ma haka nan suke yi. Ko wani malamin yana karantar da mata na hau duk juma'a bayan la'asar. A masallaci za su taru, amma shi ba su ganin shi bai ganin su, kuma su tambayoyi su komai, haka aka gama littafan nahawu duk ta haka. Abu ne mai yiwuwa. Da wani ma ban Allah da ya bani labari, malamin ba zai samu zuwa ba, ya ce yau je ka riƙe min ajin nan, yana zuwa ya faɗo musu aji. Sai duk matan suka tashi suka rarraba fuska, a'udhu billahi, a'udhu billahi, shi bai san me ke faruwa. An zo karatu suna ta a'udhu billahi. Sai wata mai wa ya wuce cikin su ta gane wannan bako ne bai san kan abun ba. Sai ce malamai na ta wancan ƙofa suke shiga, akwai wurin zaman su can, ba sa shigo mana kai tsaye. Sannan ya gane sai ya fita ya koma. Dan uwa ne dan Najeriya. Saboda ga yadda muka saba. To da ya je can kuma zai karatu, watar malamin ya ce je yi, shi ne wannan ya faru da shi, shi yake ban labari da kanshi. Don haka mu muna ba da shawara gane ya zamo an samu wuri ne daban. Ai muna gwada Malam Salmanu kuma lafiya lau ko? Lafiya lau. Suna karantar da matan kuma lafiya lau, ba su ganin su shi ma bai ganin su. Lafiya lau kuma suna ganewa su tambayoyi kuma ba su amsa. In akwai abin da sai ka nuna musu a rubuce, yanzu zamani ya zo ga projecto nan ga komai masha Allah. Suka nuna musu su gan shi gashi nan, ka kunna kwamfutar ga komai gashi nan za su gani lafiya lau. Ba wani matsala. Allah sa mu dace. Mutane ba su son canji, amma in canji ya zo da alheri sai a karɓa, ba matsala cikin shi. Kuma za a natsu saboda matan ma za su fi mai da himma. Akwai wani malami ya gaya mana ya ce yana koyar da mata darasin fiqh. Ya gama ya ce kun gamsu? Wai wannan kalman da ya faɗa sai ya ji wata tana dariya. Wai kin ji wai mun gamsu? Ai ni ba mai gamsar da ni sai mutum ɗaya rak. Ya ce eh, kaman bai ji su ba. Eh, kaman bai ji su ba. Saboda ba kunya suka cika ba. Sai su yi wasa da kai ba. In ya sa gara suna wurin su kana wurinka. Ya fi natsuwan zuciya insha Allah. Malam ya rufe bayanin ka, me kake ce mana?
Guda biyu ne dama. Na farko tana da da malam ana magana matar da take haila kuma ga janaba ya same ta.
Na.
Na ji ana bayani kan kusantar miji. To kuma ai ba lali ba ne zai zama sai ta kusanci miji, tunda shari'an ta ba da dama in tana wannan halin za su iya cuɗanya. A sakamakon cuɗanya kuma za ta iya samun kanta wajen samun janaba. Domin kiyaye shi daga a samu wani abinci. Sai na biyu kuma inda yake cewa wa idza sami Allahu wa qulu
Rabbana lakal hamd.
rabbana wa lakal hamd. Kamar yadda ya zo a cikin sifatu sala, in ban manta ba, malam ya karanta da mu a wancan lokacin. In ban manta ba, kusan haka ya zo. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, kuna da damar kuma ku maimaita wannan kalmar.
Haka yake. Za a iya faɗi, akwai ruwayan da ta zo da haka. Kuma za ku ci sami Allahu liman hamda rabbana wa lakal hamd, za ku iya. Kuma za ku iya cewa rabbana lakal hamd, za ku iya cewa rabbana wa lakal hamd, duka fuskokin sun tabbata. Insha Allah ai yanzu farko ne a cikin kitabu sifatu sala ɗin nan ko kuma babin nan na abwabu sifatu sala zai ta mana gutsu-gutsu da babuka daban-daban. Da za mu zo gare su insha Allah. Nan za mu dakata insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.